Bismillahirrahmanirrahim. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, inda muka yi bayani akan irin yadda Sayyidina Umar ya yi sauƙi a cikin addinin Musulunci saboda kiyaye almaqasid alhajiya. Bayan nan kuma mun zo mun yi bayani akan irin yadda Sayyidina Umar ya kula da almaqasid tahsiniya, wato maqasid ɗin da idan aka kula da su al'umma za ta fito da sura mai kyau, za kuma ta zama cewa tana girmama mutane yadda ya kamata, kuma kowa zai yi sha'awarta. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar ya yi domin ya tabbatar da almaqasid tahsiniya shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kula da manya-manyan ɗabi'u, kuma ya kwaɗaitar da mutane akan cewa lallai su dinga siffantuwa da manya-manyan ɗabi'u. Abu na farko da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kula da shi shine tawalu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane zuwa su dinga ƙasƙantar da kai kuma kada su dinga girman kai. Ya kasance yana cewa innal abda idza tawada'a lillahi rafa Allahu hikmatahu. Tabbas bawa idan yayi tawalu'u saboda Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaka hikimarsa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa duk lokacin da mutum ya yi girman kai, to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya tattara shi ya karya shi, kuma zai iya ƙasƙantar da shi ya zama wulaƙantacce a wajen mutane. Sayyidina Umar ya kasance yana cewa la yu'jibuni rajulu an yakuna fi ahli baitihi kasabi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa tabbas yana burge ni in ga mutum a cikin iyalansa ya zama kamar yaro. Fa'iza tuhiya minhu wujida rajulan. Amma idan ana buƙatar wani abu a wajen shi, ma'ana in wani abu na halin jarunta ya taso, sai ka gan shi ya zama cikakken mutum. Amma saboda tawalu'unsa da rashin nuna girman kai, idan yana tare da iyalansa sai ka gan shi kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Yana daga cikin ɗabi'u waɗanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kwaɗaitar da mutane a kansu shine yi wa mutane afuwa da kuma yin haƙuri idan suka cutar. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum. Muminin da yake haɗuwa da mutane suna cutar da shi yana haƙuri da wannan cutar wadda suke masa, to ya fi muminin da baya haɗuwa da mutane kuma baya haƙuri akan cutar da suka yi masa. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kwaɗaitar da mutane akan cewa duk lokacin da wani abu ya faru, to su yi ƙoƙari wajen su dinga gintsa fushinsu, kar su ce za su zartar da shi, su dinga yi wa mutane afuwa. Yana cewa manittaqallaha lam yashfi ghaidahu, manittaqallaha lam yashfi ghaidahu. Duk mutumin da ya zama cewa yana jin tsoron Allah, to lam yushfi ghaidahu, to ba zai yi ƙoƙari ya ce duk sanna ya yi fushi sai ya huce fushin nan nasa akan wani ba. Waman khafa Allah lam yaf'al ma yurid. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to tabbas ba zai aikata duk abin da yake so ba. Walaula yawmul qiyama lakana ghairu ma tarawun. In ban da ranar alkiyama, to da kun ga saɓanin abin da kuke gani. A wata ruwaya Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa awala yaskutu ahadukum idza ibtuliya sabara wa in ufiya shakar. Yanzu ɗayanku ba zai yi shiru ba duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wani bala'i, ya zama cewa ya yi haƙuri, duk kuma lokacin da ya zama cewa an yi masa lafiya, ya samu lafiya, ya zama daidai, ya zama yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna yin bayani ne akan irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake koya wa mutane kyawawan ɗabi'u da kuma ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Alƙana'a. Abin da ake nufi da ƙana'a shine wadatar zuci, mana ya zama mutum yana da wadatar zuci, ba shi da yawan tunani da sauransu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da Talakawansa akan yin dangana da kuma wadatar zuci. Kamar yadda muka sani, wadatar zuci taska ce wacce ba ta ƙarewa. Ya kasance Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa man istaghna billahi iktufiya. Duk mutumin da ya wadatu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mutane, to tabbas za a isan masa. Wa man inqata ila ghairillahi yu'ma. Duk mutumin da ya kasance yana kai bukatunsa zuwa wani wanda ba Allah ba, to za a makantar da shi. Mana zai zama ya daina ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma kawai wani Allah yake gani. Waman kana min qalilid dunya la yashba lam yanfa'ahu kathiru ma yajma. Duk mutumin da baya ƙoshi da abin da za a bashi na duniya ɗan kaɗan, to in ma an bashi mai yawan ba zai ƙoshi ba. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ya kamata ka zama mai kamewa, sannan ka lazimta wa kanka yarda da ɗan kaɗan. Yake cewa kuma ka guji wawurar dukiyar da ba taka ba, fa inna hisabaha gadan ya tsol, saboda hisabinta a gobe ranar alkiyama zai zama mai tsawo. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa kenan Saidina Umar radiyallahu anhu yana kwaɗaitar da mutane zuwa ga su dinga dangana, su daina kallon abin da ba su da shi. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Umar ya yi radiyallahu anhu shine kwaɗaitar da ma'aurata guda biyu wajen su kyautata rayuwarsu ta aure. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da ma'aurata guda biyu akan su yi ƙoƙari wajen tuna kyakkyawan abin da ɗaya daga cikinsu ya taɓa yi a baya. Ma'ana mace idan mijinta ya ɓata mata rai, to ta dinga tuna wasu alkhairan nasa waɗanda ya taɓa mata. Hakanan shi ma miji idan matarsa ta ɓata masa rai, to ya dinga tunano wasu abubuwan da ta yi na alkhairi. Wannan zai taimaka wajen ya ji sauƙin abin da ta masa. Kamar yadda aka rawaito shine wata mace ta zo wajen Amirul Mu'minin Umar, sai take cewa da shi, ya Amiral Mu'minin, inna zauji qad kathura sharruhu wa qalla khairu. Sai take cewa da shi, tabbas mijina alkhairinsa ɗan kaɗan ne amma sharrinsa ya yi yawa. Faƙala laha Umaru radiyallahu anhu, sai Umar Allah ya ƙara masa yarda yake ce mata, wa man huwa zaujuki, wane ne mijinki? Qalat Abu Salama, sai take cewa ai mijina shine Abu Salama. Qala inna dhaka rajulu rajulun lahu suhba wa innahu la rajulu sidqin. Yake cewa ai wancan mutumin da kika faɗa mutum ne wanda ya abokanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbas mutum ne mai gaskiya. Thumma qala Umar li rajulin indahu, sannan sai Sayyidina Umar ya faɗa wa wani mutum wanda yake zaune da shi, alaisa kadhalik, ba haka ba ne cewa Sayyidina Abu Salama mutum ne wanda yake mai kirki, mutum ne kuma wanda aka san shi da nagarta? Sai mutumin yake cewa ya Amiral Mu'minin, ya Amiral Mu'minin, la na'rifuhu illa bima qult, tabbas ba mu san shi da wani abu ba sai iya abin da ka faɗa. Faƙala Umar li rajulin qum fad'uhu li. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da wani mutum wanda suke tare, je ka ka kira min shi. Wa qamatil mar'atu hina ursila ila zawjiha faqa'adat khalfa Umar. Sai ita kuma matar sai ta tashi sai ta koma bayan Sayyidina Umar a lokacin da aka aika a kira mijinta. Falam yalbath an ja'a ma'an, ba a jima ba kawai sai ga su sun zo tare. Hatta jalasa baina yadai Umar, har sai da suka zauna a gaban Sayyidina Umar. Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar yake cewa ma taqulu fi hadhihi aljalisatu khalfi, me za ka iya cewa game da wannan matar wacce take zaune a bayana? Ƙala wa man hadhihi ya amiral mu'minin, sai ce wace ce waccan ɗin ya kai baban muminai? Ƙala hadhihi imra'atuka, Sai yake cewa waccan da ka gani ai matarka ce. Ƙala wata ƙulu maza? Ya ce me take cewa game da ni? Ƙala taz'umu annahu qad qalla khairuka wa kathura sharruka. Yake cewa tana ba da labari ne cewa alkhairin kaɗan kaɗan ne kuma sharrinka ya yi yawa. Faƙala bi'sa ma qalat ya amiral mu'minin. Sai yake cewa abin da ta faɗa ya munana ya kai shugaban muminai. Innaha lamin salihi nisa'iha. Tabbas ita tana daga cikin managartan mata na danginta, tana daga cikin matan da suka fi kowa samun suturu, tana daga cikin matan da suke samun jin daɗi. Bayan haka sai Abu Salama ya fashe da kuka. Faƙala Umar, sai Umar ɗan Khattab yake cewa mata ƙulin, ke kuma me za ki iya cewa? Sai take cewa sadaka, tabbas ya faɗi gaskiya. Faƙama ilaiha Umar bidirra fatanawalaha biha. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ɗauki bulalarsa ya je zai ɗan tsutsula mata. Sun maƙala ai aduwati nafsiha akalti malahu wa afnaiti shababahu thumma ataiti tukhbirina bima laysa fi. Yake cewa ya ke maƙiyar kanta, yanzu kin cinye dukiyarsa, kin tafiyar da samartakarsa, sannan kuma yanzu za ki zo kina ba da labarin abin da ba shi da shi. Faƙalat ya amiral mu'minin, sai take cewa ya kai shugaban muminai, la ta'jal, kada ka yi gaggawa. Fa wallahi la ajlisu hadha majlis abadan, wallahi ba zan taɓa sake zama a irin wannan mazaunin ba. Thumma amara laha bi thalathati aswabin, sannan ya umarni cewa a bata tufa guda uku. Faƙala biki, karɓi wannan saboda abin da na miki. Wa iyaki an tashtakina hadha shaykh ka anni anzuru ilaiha qamat wa ma'a thiyab. Yake cewa saboda haka ki tafi kuma kada ki ƙara kawo ƙarar wannan mutumin, kada ki ƙara yin kuka game da wannan dattijan. Thumma aqbala ala zawjiha, sannan ya koma yake cewa da mijinta la yamna'uka ma ra'aitani sana'tu biha an tuhsina ilaiha in sarifa. Yake cewa ya kai wannan miji, kada ka gana kyautata mata da wannan tufafin, kai kuma ka ƙi ci gaba da kyautata mata. Faƙalar rajulu ma kuntu li af'al, sai mijin yake cewa ai ni ba zan yi haka ba. Kaga a nan gurin wannan aikin da Sayyidina Umar yayi yana daga cikin maqasid at-tahsiniyya, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya daidaita ma'aurata ya kuma sama musu abu wanda yake mai kyau. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mace akan ta yi ƙoƙari ta dinga kiyaye mijinta a lokacin da baya nan. Shi yasa Sayyidina Umar ya nuna cewa yana daga cikin mutanen kawai akwai maƙoci wanda yake banza da mace wacce take mutumiyar banza. Idan ka shiga gidanta ta cutar da kai, in kuma baka nan ba za ka amince mata ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne game da manufofin shari'ar addinin musulunci a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, inda muke bayani akan yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da al-maqasid at-tahsiniyya, inda muka yi bayani akan cewa daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya kula da su shine ya kasance yana kwadaitar da mutane su dinga yin tawalu'u kuma su nisanci jiji da kai da kuma jin cewa su wasu ne, saboda duk lokacin da mutum ya zama yana kaskantar da kai to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da shi wani abu kuma zai dinga yi wa mutane kwarjini. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi, ya kasance yana umarni da a dinga girmama malamai, a dinga ba su darajar su yadda ya kamata. Wannan yasa lokacin da Ubada bin Samit suka samu saɓani da Muawiya bin Abi Sufyan, har shi Ubada ya fita daga ƙasar da Sayyidina Muawiya yake yin shugabanci, Sayyidina Umar ya koma da shi kuma ya umarci Muawiya radiyallahu anhu da ya dinga girmama shi, Duk da shi a lokacin yana a matsayin gwamna. Yana daga cikin abubuwan da muka yi bayani a baya shine irin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake umartar mutane da su dinga cin abinci wanda yake mai kyau, har ma yake ce musu in za ku ci abinci to ku ci mai tsarki, in ma za ku sa tufa to kada ku sanya tufan da yake da najasa a jikinsa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu daga cikin al'amuran da ya yi wajen kulawa da almaqasid at-tasiniya, ya kasance yana hana mutane su yi ɓanna da abinci ko kuma su yi ƙwauro. Don haka yana yi wa mutane wasici da cewa kar mutum ya zama duk abin da ya yi sha'awa na nama ko kuma na kayan jin daɗi ya ce dole sai ya ci wannan abin. Tabbas wannan yana daga cikin kurakurai, kuma Allah Maɗaukakin Sarki idan muka kalla shi ma ya yabi waɗanda suke ciyar da abinci tsaka-tsaki, kamar yadda yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Su ne waɗanda duk lokacin da ya zama cewa za su ciyar to ba sa yin ƙwauro ba kuma sa yin ɓanna, suna siyarwa ne, suna ciyarwa ne tsaka-tsaki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya a nan ba, ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan ladubban cin abinci, inda yake cewa idan zan ci abinci ni ina ci ne da dama kuma nakan yi tsarki da hannuna na hagu. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana cin abinci a teburin da yake ana shan giya a kai. Wannan duka ya yi ne ba don wani abu ba illa saboda girmama musulmi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kwaɗaitar da mutane akan siffantuwa da ɗabi'u waɗanda suke masu daraja. Daga ciki akwai yi wa mutane afuwa da kuma haƙuri game da cutarsu idan sun yi. Sannan kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan cewa su dinga dangana, kada su dinga rori. Duk lokacin da mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi abu ɗan kaɗan to ya gode wa Allah bisa wannan ni'imar. Idan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa cutar da yake ciki to nan ma kuma ya ƙara yi wa Allah godiya. Lokacin da yake cikin bala'in kuma ya zama mai haƙuri da kuma dangana. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da talakawansa akan su yi ƙoƙari wajen kyautata wa junansu ta fuskan maƙota. Idan kuma mace ce ta yi ƙoƙari wajen haƙuri da mijinta idan ya cutar da ita, sannan kuma in yi mata abin alkhairi ta dinga gode masa, kada ta dinga rainawa. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara a cikin darussa waɗanda za su zo nan gaba, za mu yi bayani game da yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake hana talakawansa munanan ɗabi'u irin su ƙarya da ha'inci da sauransu. Insha Allahu ta'ala bayan mun kammala magana akan Sayyidina Umar za mu ɗora, za mu tafi inda za mu bayani akan yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye manufofin shari'ar addinin musulunci da kuma yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ma ya kiyaye manufofin shari'ar addinin musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya kuma sanya mu daga cikin waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yadda da shi kuma suke neman tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana sanin wannan ilimi mai albarka, saboda saninsa zai ƙara sawa mu ƙara samun natsuwa game da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai shar'anta to yana yin shi ne saboda maslaha, saboda yana daga cikin ƙa'idojin shari'a: ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Ma'ana shari'ar musulunci, wato Allah da manzansa ba sa umarta da wani abu face sai abin da ya zama maslaha ne tsantsa ko kuma mafiya yawancinsa maslaha ne, kamar yadda kuma ba sa hana wani abu face sai idan abin ya zama ɓanna ne tsantsarsa ko kuma mafiya yawa ɓanna ne. Saboda haka duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, idan aka kawo wa hankali, hankali zai ga cewa ya dace wannan abin a yi umarni da shi. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, idan aka kawo wa hankali, hankali zai ga cewa wannan abin dama ya dace a hana shi ko da nassi bai zo ba.
Insha Allahu ta'ala, wasu ƙarin bayani da kuma ƙara gane hasken wannan ilimi mai albarka zai zo a darussan da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa a darussan da za su zo nan gaba, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا